Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Muryar Umma ce ta farkar da mom ɗin daga duniyar tunanin da ta shiga. Ranka ya daɗe baffana, insha Allahu na yi alƙawarin bayar da cikakken dalilina na barin wannan masarauta. A matsayina na ɗiya ɗaya tilo ga mahaifin nawa, wato shi mai martaba mai rasuwa. Zan so kowa da ke nan ciki ya bani nutsuwar shi. Da farko dai zan fara gode ma shi mai gidana, wato Alhaji Mustapha Yusuf Ɗanbulan, wanda na san shi ɗin ba baƙo ba ne a nan wurin, da ma faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Sannan zan mai da godiyar tawa ga Hajiya Kubura Nura, wadda aka fi sanin baban nata da suna Alhaji Ibrahim. Na san za ta yi mamakin inda na san wannan daɗaɗɗen labarin wanda ba kowa ne ya san da shi ba. A nan ciki mu uku ne rak kawai muka san da hakan. Ni, ita da kuma Baba Waziri. Ga shi nan zaune. Ta faɗa tana mai nuna Waziri, wanda dalilin hakan ne ya sanya na bar mahaifata. Mahaifar mahaifina, na gwammace in je can in yi wata rayuwa daban. Saboda na kula cewa ita sarautar kanta matsala ce. Rayuwata da ta abin da ke cikina tana cikin barazana. Wannan ne dalilina na komawa wani ƙauye can da nisa cikin garin Jigawa. Inda daga baya na koma Abuja gidan Hajiya Kuburan da zama, tunda ina ganin can ne kawai wajen tsirata. Dalili kuwa ita bata san ni ba, bata san komai da ya dangance ni ba. Haka kuma bata san komai nawa ba, ba tare da ta san ni ɗin na san ta ba. Kuma rayuwata tana da alaƙa da tata rayuwar ta fannin mahaifin nata ba. Cikin tsabar kaɗuwa, firgita da gigita, Hajiya Kubura ta ɗago tana kallon Umma, wadda idanunta suka kawo ruwa sosai, har sun fara zirara bisa farar alkyabbar da ke sanye a jikinta. Ba Hajiya Kubura ba, hatta da shi kanshi mai martaba ɗin, Dad, Mama Fulani, Alhaji Auwal da sauran matan sarki sai da suka gigita da jin abin da yake fita daga bakin Gimbiya Mairama. Shi ko Waziri ƙasa kawai ya yi da kanshi yana mai jinjina kai. Cikin nadama da tarin kunya, domin wannan ita ce ake kira da ranar nadama da tarin shan kunya. Nura ya mutu, ya huta, ya mutu ya bar shi zaune cikin faɗin duniya da babu komai cikinta in ban da tarin son zuciya ga masu son zuciyar, nadama ga waɗanda suka aikata abin nadamar, da na sani haɗi da tsantsar kunya. Wannan wace irin baƙar rana ce? Rana ce da ya san za ta zo ko da kuwa bayan babu rayuwar shi. Sai dai idan ta zo babu rayuwar tashi, abubuwa za su ci gaba da zama ne a dunƙule kuma babu ranar warwarewarsu. Inda shi dai zuwa yanzu ba zai ce zai iya faɗar ga inda barista ya shiga ba. Sheshsheƙar kukan Umma kawai kake ji inda Mama Fulani ke ba ta haƙuri ƙasa-ƙasa. Shi kuwa Dad kallon Umma kawai yake yi. Gani yake yi gabaki ɗaya yau ta canza kamar ba ita ba. Ashe rayuwarta rayuwa ce mai cike da tarin ƙalubale da abubuwa mabambanta wanda suka nesanta ta da farin cikinta. A hankali Mom ta rintse idanunta tana mai sake buɗe su. Alhaji Nura, Alhaji Ibrahim. Suna biyu ne ɗauke cikin gangar jiki ɗaya wanda kuma yake matsayin mahaifi gare ta. Sai dai shi ɗin wane ne? Me ya aikata a lokacin rayuwar tashi? Ta san wasu amma bata san wasu ba. Me yasa bata bincika ba? Me yasa ta bi son zuciyarta? Son zuciyar mahaifinta, shin ita kanta ɗin ma wai wace ce? Menene alaƙar tarihin rayuwar Maryama da tata rayuwar? Muryar Umman ce ta sake katse mata zurfaffen tunaninta da ta shiga. Hajiya Kubura, ki sani, na zauna gidan naki ne tsawon shekaru ba don komai ba, sai don in tattara hujjoji, yayin da nake ta kallon ki cikin fuska biyu. Fuska ta farko a matsayinki na ɗiyar wanda ya jefa rayuwata da ta ɗiyata a cikin walagigi. Fuska ta biyu a matsayinki na wadda ke rayuwar tunƙaho da tutiya da dukiyar da asalinta take mallakin ɗiyata Suhan da kuma ni Gimbiya Mairama, hasken masarautar mai martaba Barkindo Lamiɗo. Sallamar Ya Amin da Bilal ce ta katse magana da Umman tawa take wanda karaf sai a kunnen Ya Amin. Wanda sai da ya taga-taga kamar zai faɗi, jin kalaman da Umma kuma surukar tashi take faɗa. Bilal ne ya saurin taro shi inda ya dakatar da shi gami da dagewa ya fara takawa cike da wata irin zumma.
Ya isa ga inda sauran iyayen nashi suke zazzaune. Idanun shi jawur ya kafe mahaifiyar tashi da su. A hankali ya shiga janye idanun nashi daga kan mahaifiyar tashi, gaisuwa ya kai wajen mai martaba. Yayin da shi ma Bilal ɗin haka, sai da mai martaba ya amsa sannan suka shiga gaida mutanen da ke wurin. Maganar ƙarshe ta Umma ita ke ta yi mishi yawo a cikin zuciya tun daga shigowar tashi har kawo yanzu. Me kenan? Dad ne ya katse mishi tunanin shi ta hanyar cewa su jira su a waje, inda Umma ta yi hanzarin tare numfashin shi gami da cewa su zauna. Abu ne da ya shafe shi shi ma. Ganin hakan sai Bilal ya miƙe da niyyar ficewa, Al'amin ɗin ne ya riƙo hannun shi. Yayin da Bilal ɗin ya shiga girgiza mishi kai. Ko ba a ce ba, ai shi kanshi ya san ya kamata ya fita ɗin, tunda wannan issue ne na cikin gida. Saboda haka ya sabule hannun shi cikin na Amin ɗin ya fice zuwa babban falo. A hankali mai martaba ya maida kallon shi kan Umma tare da yin gyaran murya sannan ya shiga cewa, "Ke muke saurare, Mirama." A hankali ta sauke kanta ƙasa, ƙisima abubuwa da dama ta shiga yi, ta yaya za ta fara, ta ina ma? Ko da duk wani tunani da kunya ta yi gefe, tana mai muskutawa ta shiga faɗin. Al'amin, shi ne dalilina na ƙin amince ma auren shi da Suhan. Dalilina kuwa shi ne na san wannan ranar tana tafe, ko ba komai uwa uwa ce. Ba na son wani tarnaƙi da zai yi silar farin cikin ɗiyata a karo na biyu. Sai dai yadda na kula suna son juna, ba ni da zaɓi. Sai na ci gaba da addu'ar ko ma menene zai zo ya zo da sauƙi. Alhaji Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Shi ne mutum na biyu da ya karɓi rayuwata a yadda take, ba tare da musgunawa ko ƙuntatawa ba, ba tare da ya yi la'akari da ɗiyar da nake ɗauke da ita ba, ba tare da ya matsa min da in sanar da su ainihin asalin labarina ba, ko kuma daga inda nake. Hajiya Kubra, ina so ki sani, mutane biyu da suke da alaƙa da ke su ne abin da ya hana ni bayyana komai tun da daɗewa. Lokacin da kika so ruguza komai da hannunki, kika so tursasa ni fallasa sirrin da na daɗe ina binnewa ta hanyar gallaza mini da ɗiyata. Dalili da haka ne ya sanya na tsallake na bar miki gidan, duk da cewa a ranar ne burin ɗiyata na farko yake dab da cika, wato ranar da za ta tafi makaranta. Wanda ɗanki ne ya mata komai ba tare da saninki ba, sai dai da sanin shi Alhaji ga shi nan a zaune. Ta faɗa tana mai nuna Alhaji Mustapha da hannu a karo na biyu. Hajiya Kubra da take zaune kawai kamar mutum mutumi, zufa ce ke karyo mata a cikin jiki. Ta jike ta yi sharkaf duk da sanyin AC da ke tashi a falon. Kazalika shi ma Alhaji Mustapha da Alhaji Auwalu. Sun nutsu tsaf suna jin wani zance mai kama da almara. Kenan Maryama tana sane da duk abubuwan da Hajiya Kubra ke yi mata kuma tana jin zafi, amma soyayyarta ga ɗiyarta ne ya hana ta bayyanawa. Gyaɗa kai mai martaba ke yi a hankali yana nazartar kalaman Umman daki-daki. Shi kuwa Al'amin har yanzu idanun shi na bisa fuskar Umma. Da sam baya ganin laifinta. Duk abin da ta faɗa an yi ne, irin abin da yake gudar ma mahaifiyar tashi tun farko kenan. Yau ga irinta, yau ga ranar abubuwan da mahaifiyar shi ta aikata, da wanne ido zai kalli Suhan, muddin ta san abin da ke faruwa. Alaƙata da Baba Waziri, mijina, mahaifina da shi kanshi mahaifin naki kuwa, ta samo asali ne daga masarautar mai martaba Muhammadu Bello Barkindo Lamiɗo, babbar masarauta ce da take da daɗaɗɗen tarihi. Masarauta ce mai cike da izzar mulki, dukiya da kuma taƙama. Mai martaba Muhammadu Bello shine asalin mahaifina, sarautar kuma ya gaje ta ne a hannun mahaifin shi wanda shi kaɗai Allah ya mallaka ma mahaifin nashi. Ba a sha wata wahala ba aka yi ma mahaifina naɗi bayan rasuwar mahaifin shi, kasancewar shi ɗa ɗaya tilo a wajen mahaifin nashi. Duk da matar kakan nawa, wato shi sarki, tana da ɗa ɗaya wanda ta zo da shi daga wani gidan, wato baffana ga shi nan zaune, wanda yake matsayin sarki a yanzu. Kamar yadda ni ma nake ɗiya ɗaya tilo a wajen nawa mahaifin, wato mai martaba Muhammadu Bello. Na taso cikin gata da kulawa sosai da sosai, yayin da ban taɓa neman wani abu a rayuwata na rasa ba. Sauran matan sarki suna so na da ƙaunata, inda ko shekara 12 ban rufa ba, mahaifiyata ta kwanta dama. Wannan shine dalilin da ya sanya soyayyar da mahaifina yake nuna mini ta ƙaru, inda riƙona ya koma hannun mai babban ɗaki, wato mahaifiyar mahaifina kenan. Kamar yadda mahaifina yake so na yake ƙaunata, haka ita ma take nuna min soyayya da kulawa, inda su ma matan sarki suke nuna min soyayya sosai. Sai dai ashe ban sani ba, ta ciki na ciki, kowacce daga cikinsu so take ta ga bayana. Amma ba tare da ta bari ɗayar ta sani ba, ana cikin haka ne Allah ya yi auren babbana da Mama Fulani.
A lokacin wadda take ɗiya ga ƙanwar mahaifiyata, inda ya ɗauke ta suka tafi Turai domin ƙaro karatu. Sai suka ɗauki ƙanwar ita Mama Fulanin da take ƙarama mai suna Kaltum. Duk da ta girme ni amma ita a ƙauye take zaune, suka tafi da ita. Wannan shi ne asalin barin baffa na Najeriya, inda ya tafi ya bar yayan nashi yana mulkin masarautar. Na yi karatu sosai da sosai inda na fi ba na Muhammadiyya ƙarfi. Saboda ina kammala makarantar sakandare na dakata daga karatun. Mahaifina ba yanda bai yi ba akan in ci gaba. Na nuna ni aure nake so. Da yake soyayya ta kullu tsakanina da Muhammadu, wato ɗan ɗan yayan mahaifinki, Hajiya Kubra. An kai ruwa rana sosai akan me zan auri wanda ba jinin sarauta ba. Kenan duk lokacin da mahaifina ya mutu sarauta ta tashi daga hannun jinin sarauta ne? Duk da 'ya'yan sarakuna da dama suna kawo min tayin soyayyarsu amma na ƙi kula su, saboda na fi son mahaifinsu wato Muhammadu. Alhaji Ibrahim wanda asalin sunan shi yake Alhaji Nura, mutumin Kaduna ne. Su biyu ne a wajen mahaifinsu, wato kakan ‘yata Swan kenan, shi da yayan shi Alhaji Ismail. Kasancewarsu ba uwa ɗaya ba, sai Alhaji Ismail da yake shi ne babba ya ja Alhaji Nura a jikin shi. Duk da iyayensu mata suna kishi sosai. Daga baya ne Allah ya karɓi ran mahaifiyar Alhaji Nura, sai riƙon shi ya koma hannun mahaifiyar Alhaji Ismail. Inda mahaifinsu ya roƙi ita mahaifiyar Ismail da ta riƙe Nura kamar ita ce ta haife shi. Da yake ita bata cika sabon kishi ba, sai ta tallafi Nura kamar yadda take ma Ismail. Kwanci tashi asarar mai rai, sai Allah ya buɗa ma Ismail sosai da sosai. Har yakan ja ƙanin shi a cikin kasuwancin nashi, sai dai duk kuɗaɗen da yake bashi sai ya tasa su a gaba ya cinye su. Haka zai sake dawowa wajen Ismail ya ƙara bashi wasu. Ana haka ne mahaifin nasu ya kwanta ciwon ajali. Bayan rasuwar tashi ne aka raba musu gado, inda aka miƙa hannun dukiyar Nura a hannun Ismail. Amma Nura ya buga ƙasa shi sam sai dai a bashi dukiyar shi. Ai shi ma ya iya kasuwancin. Ismail ya ƙi, amma sai mahaifiyar shi ta ga Nura ya fara wasu take-take. Sai ta sanya yaron nata ya miƙa ma ƙanin nashi dukiyar. Duk da haka dukkan abubuwan da ya saba yi ma Ismail bai daina ba. Hatta da hidimar karatun nashi har ƙasar waje ya fidda shi ya karatu sosai. Inda a can ne ya haɗu da Baba Waziri. Duk da ya girme mashi. Amma haka suka ci gaba da abota har Allah ya sa Baba Waziri ya gama ya dawo masarauta, inda ya zo ya gaji mahaifin shi da ya rasu. Bayan wasu shekaru shi ma Nura ya gama, dawowar shi gida ne ya tadda yayan nashi ya yi aure, har ma ya haihu da matar yaro. Har ma ya haihu da matar yaro namiji kyakkyawa da shi ga shiga rai. Sai ya canza taku ya fara jan yaron nan a jiki. Kun san mai ɗawawa, nan da nan sai matar Ismail ta saki jiki da Nura, ƙanin mijin nata. Har ma suna ɗan taɓa wasa haka a tsakaninta da shi. Duk da Ismail baya so, amma haka nan mahaifiyar shi ta ja mishi kunne akan ya kau da kai, kada kuma Nuran ya ga kamar suna ware shi ne saboda ba ita ce ta haife shi ba. Yaro ya yi wayo sosai da zuwa lokacin Nura ya gama ƙarar da dukiyar gadon nashi kaf, yayin da shi kuma Ismail Allah ya sanya mata shi albarka. Kasuwancin shi yake sosai da sosai. Zama ne yake gudana a tsakanin 'yan uwan biyu, yayin da abinci da komai ake ba Nura a gidan yayan nashi. Yayin da sauran buƙatoci Ismail ya ce ya janye, ko hakan zai sa Nuran ya hankalta. Saɓani na biyu da ya biyo baya shine Nuran ya haɗu da wata yarinya Bafulatana mai suna Bilkisu. Ya nuna yana son ya aure ta, Ismail ya kafe kai da fata akan ba ruwan shi a cikin wannan hidimar. Saboda Nura dai ba aiki gare shi ba balle sana'ar da zai riƙe ɗiyar mutane da ita. Ba yanda Ismail bai yi ba akan ya ƙyale masa yarinya amma ya ƙi. Hakan ce ta sanya shi zura mishi idanu domin ya ga gudun ruwan shi. Rana ta farko da buɗewar maƙullan walagigi da rayuwar mijina. Rayuwata da ta ɗiyata baki ɗaya ita ce ranar da Ismail da mahaifiyar shi haɗi da matar shi suka nufi garin Katsina domin biya musu kuɗaɗen hajji wanda yake fatan su je tare. Inda suka yanke shawarar barin Muhammadu wajen Nura. A bisa hanyarsu ta zuwa ne suka yi hatsari su duka, Allah ya karɓi abin shi a take. Muhammadu ya yi kuka sosai iya rayuwar shi, yayin da Nura ko a jikin shi. Haka aka kawo su gida aka yi musu sutura haɗi da miƙa su gidansu na gaskiya.
Tun daga nan rayuwar Muhammadu ta canza, don ma dukiya hukuma ta shiga ciki, inda aka je kotu domin raba gado. A can ne aka tabbatar da cewa mahaifiyar Ismail ita ce ta fara rasuwa, sai shi, sannan matar tashi. Ya kasance gabaki ɗaya dukiya mallakin Muhammadu ce. Saboda haka, aka duba cancanta, aka haɗa ma Nura kaf dukiyar Muhammadu a hannun shi, saboda shi ne ɗan uwan mahaifin shi kuma shi ne wanda zai kula da shi. Da shaidu da komai Nura yana kukan munafurci na jin daɗi. Ya amshi dukiya yana mai rungume Muhammadu a jikin shi. Alamun yana tausaya ma yaron. Daga kotun ne wani barista da aka yi komai akan idanun shi ya samu damar biyo bayan Nura, inda ya buƙaci ko zai zame mishi private lawyer. Ba tunanin komai Nura ya amince, domin a cewar shi dole dama ya nemi lawyer saboda ba ƙananun kuɗaɗe ba ne Ismail ɗin ya bari. Abu na farko da ya fara yi shi ne aure, auren yarinyar da tsabar kyawunta ya kwashi Nura, saboda haka ya ci gaba da fantamawa yanda yake so, inda ya tattara kayan shi kaf ya koma garin Katsina da zama, inda ba wanda ya san shi. Haka shi ma babu wanda ya sani, a can ne ya sauya sunan shi zuwa Alhaji Ibrahim. Sai dai abotarsu da Waziri tana nan. Yana kai ma Waziri ziyara, inda Waziri ma kan kawo mishi. Bilkisu mace ce wadda za mu iya cewa kusan halinsu ɗaya da Nura. Dalilin da ya sa ma suka nace ma juna kenan, Bafulatana ce ta asali, inda iyayenta suke da dukiya daidai gwargwado, ta shanaye da kuma raƙuma jajaye. Saboda haka ne ma ya sanya suka tashi kansu a waye, inda ba su hana yaransu karatu. Har waje suna iya fidda yaran nasu su yi karatu saboda zamani da ya zo da hakan. Saboda haka ne sam Muhammadu baya jin daɗin riƙonta, inda ita kuma kullum take yi ma Nura mitar riƙon da take yi ma Muhammadu. Hakan ne ya sanya ya tattara shi ya kai shi makarantar kwana ta gwamnati, saboda baya jin zai iya kashe mishi naira akan karatun nashi. Duk kuwa da cewa dukiyar tashi ce, amma babu wanda ya sani in ka ɗauke ita Bilkisu, sai barista da kuma Waziri. Yayin da ita kuma kai. Yayin da ita kuma Bilkisun ya maida ta makaranta mafi tsada ta ci gaba da karatu, inda kanta ya fashe ta kuma wayewa. Dama ga ta ba ta da dangin miji, ba ta ma san me ake nufi da hakan ba. Hakan ya sanya ta ci gaba da cin karenta ba babbaka. Rayuwa ta ci gaba da gwarawa a hankali a hankali har Allah ya azurta Bilkisu da haihuwar Kubura. Yarinyar da ta taso cikin gata da tsantsar kulawa, wayewa da kuma wani dalili nasu can ya sanya suka juya mahaifar Bilkisu. A cewar su Kubura kaɗai ta ishe su. Tun sanda Kubura ta taso Nura bai sake bari Muhammadu ya taka gidan shi ba. Ko hutu aka yi sai ya ce a kai Muhammadu gidan barista ɗin shi tunda ya amince da shi, ko kuma a kai shi can Adamawa wajen Waziri. Hakan ce ta sanya Kubura da Muhammadu sam ba su san juna ba, saboda baya ma son ta san cewa ga yanda suke da Muhammadu, saboda ya san yadda Kubura take da tambayar tsiya. Ba shi ne ya bar Muhammadu zuwar mishi gidan ba har lokacin da ya tattara Kubura ya tura ta can ƙasar waje karatu, inda ya bar ta gidan wani abokin kasuwancin shi. Shi kuma Muhammadu lokacin ya kammala karatun shi na sakandare har ya samu shiga jami'a. Dan dole ba yanda Alhaji Nura ya iya, ya haƙura ya bar Muhammadu na zuwar mishi gida. Saboda a lokacin Muhammadu ya mallaki hankalin kanshi, kuma ya san cewa dukiyar Alhaji Nura tashi ce yake juya mishi. Saboda haka ne ya buƙaci da ya bashi wani abu ya fara ɗan juyawa saboda hidimar karatu. Inda Alhaji Nura, wanda aka fi sani da Alhaji Ibrahim a Katsina, ya nuna wa Muhammadu ɓacin ran shi. A kan me zai ce ya bashi kuɗi, ashe bai yarda da yadda yake riƙe da amanar shi ba, duk wani abu da yake so ya zo ya tambaye shi, shi zai bashi. Haka Muhammadu ya ci gaba da gungurawa yana karatun shi, sai dai kafin ya kammala, soyayya mai zurfi ta shiga tsakanina da shi. Da yake wani lokacin yana kai ma Baba Waziri ziyara. An kai ruwa rana sosai kafin aka samu aka amince da auren namu, inda shi Alhaji Nura ya ƙi amincewa. Ya ƙi amincewa ne saboda cewa Muhammadu zai yi aure gidan girma. Dole nan gaba zai buƙaci dukiyar shi da ya yi aure. Yayin da shi kuma Waziri yake ganin cewa muddin Muhammadu ya auri Gimbiya Mairama, to fa tabbas sarauta za ta koma wajen Muhammadu ne ba shi ba, kamar yadda ya sanya rai. Dalilin da ya sa suka shiga suka fita suka ci gaba da ƙulle-ƙullen su kenan. To amma da yake mai martaba mahaifina mutum ne mai sanyin hali da hangen nesa, kuma baya son auren dole, hakan ce ta sanya shi Girmama ra'ayina gami da cewa ya amince in auri Muhammadu. Kuma ko bayan ba rayuwar shi, Muhammadu ne mai gadon kujerar shi saboda shi ne miji a gare ni. Kamar yadda yake a al'ada, ba a ma mace naɗin sarauta. Nan fa hankalin matan sarki ya tashi, sai suka shiga nuna mana tsana ƙarara. Duk da suna tsoron mai martaba, amma babu wanda ya kula da su. Saboda irin sarauta da mulki da ake gabatarwa a masarautar mai zafi. Duk wanda ya ba daidai ba, a take hukunci ke hawa kan shi. Yayin da hatta da zaman fada da ni mahaifina ke fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.